Harkokin tsaro a Najeriya, jaridar Vanguard ta wallafa labarin da ke cewa ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da wato ta sanar cewa a cikin mako ɗaya rundunar sojin ƙasar ta yi nasarar kashe ɓata gari 105 tare da cafke wasu 140 da wato da ransu kenan a mabambantan samamme da take kaiwa wuraren da ɓata garin ke cin karensu babu babbaka. To a jiya Alhamis ne daraktan yada labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya sanar da batun, inda yake cewa sojojin sun kuma kama wasu barayin mai 26 tare da ceto wasu mutane 86 da wato aka yi garkuwa da su a yankin kudu maso kudancin ƙasar. Nan kuwa jaridar Vanguard ta ce a cikin bayanin na daraktan ya kuma bayyana batun dubban makamai da alburusai da suka ƙwace a hannun ɓata garin.
Tofa.
Sannan a ƙarshe ya ce wasu mayaƙan ISWAP da JAS haɗe da iyalansu da suka haɗa da maza 24 da mata 126 sannan da yara 87 sun miƙa wuya ga dakarun da ke Bama da Kondunga a jihar Borno, Najeriya. To a nan kuwa jaridar Daily Trust duk da Najeriya ta yi sharhi dangane da tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayayyakin abinci, da ta rawaito cewa shugabannin musulmai da na Kirista a ƙasar sun yi kira ga hukumomi su gaggauta sanar koko samarwa mutane abinci wadatacce, domin a cewar su ƙarfi ya fara karewa.
Sosai kuwa.
Yayin mayar da martani dangane da matsalar abinci da ke addabar ƙasar, Majalisar Koli ta malaman addinin Musulunci da ke jihar Kaduna da kuma malaman addinin Kirista a wasu sassan arewa ta tsakiya da kuma kudu maso yammacin ƙasar sun jaddada cewa al'ummar Najeriya na shan bakar wahala baya ga tsananin yunwa da ta addabe su.
Kwarai da gaske.
To a nan jaridar Daily Trust ta ce limaman na Kaduna sun yi kira ga gwamnan jihar Uba Sani ya kai ɗauki wajen rarraba kayayyakin abinci a ƙananan hukumomi 23 da ke ƙarƙashin mulkinsa.
Sosai.
Sannan suka ce abu ne mai haɗarin gaske yin watsi da duk wani da ke cikin mawuyacin hali babu kamar yunwa.
Sosai kuwa, saboda mutane idan suka fusata za su iya waiwayowa ga kan gwamnati, a watakila kuma matakin da za su iya ɗauka ba zai yi wa ita kanta gwamnatin daɗi ba, sannan su kansu 'yan ƙasar ba lallai ya masu daɗi ba, tunda za su iya yi wa kansu ɓarna.
Eh, haka. Ba su tsira ba. Haka, da abin da masana ke faɗi kenan, domin mutum na jin yunwa idan ya je misali ba zai ma ko duba cewa wannan ai dan uwana ne, shi ma yana cikin wani hali, shi kawai ma dai kawai ya samu ko menene dan dai ya ci abinci ya ƙoshi.
Kwarai da gaske, sosai. Ya ci ba sosai, haka lamarin yake.
Allah ya kawo mana sauƙi. To daga nan za mu leƙa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da jaridar Journal de Bangui. Ta rawaito ma'aikatar lafiyar ƙasar ta sanar a jiya Alhamis cewa jami'an shige da fice na ƙasar sun cafke wasu manyan motoci biyu cike da magunguna na bogi. Jaridar ta rawaito ministan kuɗi na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Havin Nduba haɗe da wato ministan lafiyar ƙasar Pierre Somse wato sun yi balaguro zuwa wurin dangane da idanunsu domin tabbatar da kaman. Daga bisani aka gudanar da gwaje-gwaje akan wasu daga cikin magungunan.
Da aka kama.
E, sannan kuma a ƙarshe ministan ke cewa an ƙona su saboda maka a yi wato saken haka.
Fasakorinsu ko kuma a yi sake su shiga cikin al'umma ba. To an gaishe da Zainab Ibrahim, sannu da ƙoƙari.
To madalla.
RFI.
Madalla, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barka da warhaka, ka misali nake farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar.
Kuma lissahi dai Rukayya, ina ji ina laihi da a ce to bari mu je ga wannan labari na biyu. Daga cikin kungiyoyi da suka mori ko in ce suka lashe wannan gasa, kin san Senegal ce ta zo da wannan kofi a ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma rashin nasara a yi magana da dama daga cikin magoya bayan wannan ƙungiya ba su nuna jin daɗin su ba.
Kuma ta bashi a nan ba? Ƙwarai da gaske.
A shekara ta 2021 Senegal ce, to wannan karan ba mu san wace ƙungiya za ta ɗage wannan kofi ba tsakanin Najeriya ko Cote d'Ivoire.
Sosai. Da eh.
Yayin da a shekara ta 2019 Algeria, Kamaru ta ɗage kofin a shekara ta 2017, kana Cote d'Ivoire a shekara ta 2015.
Bai masaukin baki ba?
Watakila tarihi zai maimaita kansa.
Maimaita kansa sosai kuwa, a ƙara cewa ta ɗage kofin a shekara ta 2024. To an gaishe da Abdullahi Isa, sannu da ƙoƙari.
Madalla.
Yanzu kuma za mu je ga Zainab Ibrahim wadda ta zo da sharhin jaridu.
To Rukayya Abba Kabara, barka da wannan lokaci.
Barkanki da shigowa.
Yawa, to dangane da harkokin tsaro a Najeriya, jaridar Vanguard ta wallafa labarin da ke cewa ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da wato ta sanar cewa a cikin mako ɗaya rundunar sojin ƙasar ta yi nasarar kashe ɓata gari 105 tare da cafke wasu 140 da wato da ransu kenan a mabambantan samamme da take kaiwa wuraren da ɓata garin ke cin karensu babu babbaka. To a jiya Alhamis ne daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya sanar da batun, inda yake cewa sojojin sun kuma kama wasu ɓarayin mai 26 tare da ceto wasu mutane 86 da wato aka yi garkuwa da su a yankin kudu maso kudancin ƙasar. Nan kuwa jaridar Vanguard ta ce a cikin bayanin na daraktan ya kuma bayyana batun dubban makamai da alburusai da suka ƙwace a hannun ɓata garin. Sannan a ƙarshe ya ce wasu mayaƙan ISWAP da JAS haɗe da iyalansu da suka hada da maza 24 da mata 126 sannan da yara 87 sun miƙa wuya ga dakarun da ke Bama da Kondunga a jihar Borno, Najeriya. To a nan kuwa jaridar Daily Trust duk da Najeriya ta yi sharhi dangane da tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayayyakin abinci, da ta rawaito cewa shugabannin musulmai da na Kirista a ƙasar sun yi kira ga hukumomi su gaggauta sanar koko samarwa mutane abinci wadatacce, domin a cewar su ƙarfi ya fara karewa.
Sosai kuwa.
Yayin mayar da martani dangane da matsalar abinci da ke addabar ƙasar, majalisar koli ta malaman addinin musulunci da ke jihar Kaduna da kuma malaman addinin Kirista a wasu sassan arewa ta tsakiya da kuma kudu maso yammacin ƙasar sun jaddada cewa al'ummar Najeriya na shan bakar wahala baya ga tsananin yunwa da ta addabe su. To a nan jaridar Daily Trust ta ce limaman na Kaduna sun yi kira ga gwamnan jihar Uba Sani ya kai ɗauki wajen rarraba kayayyakin abinci a ƙananan hukumomi 23 da ke ƙarƙashin mulkinsa. Sannan suka ce abu ne mai haɗarin gaske yin watsi da duk wani da ke cikin mawuyacin hali babu kamar yunwa.
Sosai kuwa, saboda mutane idan suka fusata za su iya waiwayowa ga kan gwamnati, a watakila kuma matakin da za su iya ɗauka ba zai yi wa ita kanta gwamnatin daɗi ba, sannan su kansu 'yan ƙasar ba lallai ya masu daɗi ba, tun da za su iya yi wa kansu barna.
Haka, da abin da masana ke faɗi kenan, domin mutum na jin yunwa idan ya je misali ba zai ma ko duba cewa wannan ai dan uwana ne, shi ma yana cikin wani hali, shi kawai ma dai kawai ya samu ko menene dan ya ci abinci ya ƙoshi. Allah ya kawo mana sauƙi. To daga nan za mu leƙa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da jaridar Journal de Bangui. Ta rawaito ma'aikatar lafiyar ƙasar ta sanar a jiya Alhamis cewa jami'an shige da fice na ƙasar sun cafke wasu manyan motoci biyu cike da magunguna na bogi. Jaridar ta rawaito ministan kuɗi na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Havin Nduba haɗe da wato ministan lafiyar ƙasar Pierre Somse wato sun yi balaguro zuwa wurin dangane da idanunsu domin tabbatar da kaman. Daga bisani aka gudanar da gwaje-gwaje akan wasu daga cikin magungunan E, sannan kuma a ƙarshe ministan ke cewa an ƙona su saboda maka a yi wato
da aka kama. saken ko kuma a yi sake su shiga cikin al'umma ba. To an gaishe da Zainab Ibrahim, sanne da ƙoƙari.
To madalla.
RFI.
Madalla, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barka da warhaka, ka misali nake farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na.